KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin babban filin wasanni da ke nan birnin Kebbi, inda aka gudanar da taro na musamman domin yau ne Kabiru Sani Jain zai gudanar da taro domin ƙaddamar da kansa a matsayin ɗan takarar a sanata na Kebbi Central. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan cikin stadium ɗin nan, inda ɗimbin al'umma suka hallara domin gudanar da wannan taro, inda suka ba da goyon baya 100% domin ci gaban gwamnatin jihar Kebbi da kuma goyon baya ga shi Alhaji Kabiru Sani Jain domin zamansa ɗan takarar sanata na Kebbi Central. Ku kasance tare da mu domin ganin yadda wannan tattakin zai kasance, insha Allah.
Tattaki domin shi kawo takardarsa domin ƙara haɗin kai a wannan jam'iyya ta mai albarka. A taƙaice, za mu gabatar da deputy chairman na shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Mudi Abdi. Zai yi bayani na waɗannan baƙi da suka zo a wannan party office na wannan jam'iyya ta jiha. Bayan samu abin da jama'a, assalamu alaikum.
APC! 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 Najeriya! Najeriya! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Alhamdulillah. Sarkin ayyukan girma ma'ajin jam'iyya na jiha, mai girma sakataren jam'iyya na APC Sa'idu Kimba, mai girma State Woman Leader Hajiya Aisha Kunabi, mai girma auditor na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Muhammadu Mai Kwano, da sauran shugabannin da ke nan, muna muku sanar da ku cewa APC jam'iyya ce wadda take tana neman jama'a, kuma jama'a su ne ke siyasa. Saboda haka, da yake ga al'ada ta doka ta jam'iyya APC, akan ba da notice a rubuto a kawo. To da yake abin ya zama muna girshi, saboda ya kamata a ba da time inda za a zo, cewa ga lokaci wanda za a zo a kawo takardar takara ta kowane mutum wanda zai yi a ƙarƙashin wannan jam'iyya. Haka dokar jam'iyya ta bayar. Sannan a sa date inda za a zo karɓi mutum. To alhamdulillahi, da yake ya riga ya kawo takarda, kuma takarda ta shigo hannunmu. Saboda haka a jam'iyya tana maraba da zuwansa, da fatar cewa muna ba da shawara a jam'iyyance a je kowace local government a nemi jama'a. Saboda jama'a su ne ke sa a yi nasara, saboda ita siyasa ta jama'a ce, kuma dole a nemi jama'a. Saboda haka muna ma kowa fata alheri. Ubangiji Allah ya ba mu nasara ga cewa Ƙaura ya yi tenuwa biyu, ya ƙara gaba ya yi ta gwamna. Assalamu alaikum.
Rahmanir Rahim. APC! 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 Nigeria! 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 Jihar Kebbi fa! Jihar Kebbi fa! Jihar Kebbi fa! Kebbi Central fa! Kebbi Central fa! Kebbi Central fa! Girma Deputy Chairman na jam'iyyar mu mai albarka, All Progressives Congress, masu girma 'yan majalisar zartarwa na jam'iyyar mu mai albarka ta jihar Kebbi, wato APC da ke wannan wurin, mai girma shugabanmu, jagoranmu, zonal vice chairman na jam'iyyar nan mai albarka ta All Progressives Congress, mai girma Gamzakin Gwandu, ɗan takararmu na sanata na Kebbi Central, insha Allah. Masu girma manya-manyan baki, masoya wannan jam'iyya ta mai albarka da All Progressives Congress, jama'a assalamu alaikum. Masu girma shugabanninmu, ɗanku ne mai biyayya ga jam'iyyar nan, Honorable Kabiru Sani Jai, Santurakin Bargu, Gamzakin Gwandu, Jagoran 'yan gwagwarmayar APC na Najeriya baki ɗaya. Mun zo ne ƙarƙashin jagorancinsa domin biyayya da soyayya da ƙauna da muke wa wannan jam'iyya mai albarka, domin biyayya da ƙauna da soyayya da muke wa mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin soyayya da ƙauna da muke wa President Bola Ahmed Tinubu da ci gaban wannan jam'iyya da ci gaban wannan gwamnati ta ta jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Mun zo nan domin bin sharuɗan biyayya na ɗa mai halacci a uwar jam'iyya. Mai girma shugabanninmu, jagororinmu na wannan jam'iyya mai albarka, jama'ar nan da kuka gani duk masoyanku ne, masoyan wannan gwamnati ce. Ba abun da suke so, ba abun da suke so illa nasara His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba abun da suke so illa nasarar jam'iyyar mu mai albarka da All Progressive Congress. Mu mun san APC party ne mai adalci. Mu mun san kanmu a leka lokacin jagoranci da Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya mai da mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mun zo nan domin me? Mu zo wajen uwayenmu, mu kawo kokonmu, mu nuna shawarmu ta neman takarar kujerar Kebbi Central ta sanita zaɓen nan mai zuwa na 2027. Ba a gurguje, masu girma, da amincewa ku shugabanninmu, ina son ku bani dama in kira jagoran mu, sanita mai jiran gado in Allah ya yarda 2027, Santurakin Borgu, Gamshakin Gwandu, Honorable Kabiru Sani Jai. Distinguished, assalamu alaikum.
APC! APC! Nigeria! Nigeria! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Ba jiya ba, jihar Kebbi! Kebbi Central! Kebbi Central! Birnin Kebbi Kauran Bunza! Birnin Kebbi Kauran Bunza! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Mudi Adamu Augi. Mai girma sakataren jam'iyyar APC na jiha, mai girma Zonal Vice Chairman na Kebbi Central, Alhaji Shehu Idris.
Sai ka yi sadaka da yardar Allah.
Mai girma ma'ajin jam'iyya, Alhaji Abubakar Matawalle Bunza. Mai girma women leader ta jam'iyyar APC, wanda koyaushe ina ki hito aikin mata, ina za ki na aikin mata. Mai girma, ai ba ni manta shi saboda ko saboda ke mai dole ka kira shi. Mai girma Alhaji Mai Kwano Koko, wanda ke ɗaya daga cikin mutanen da sun assasa wannan jam'iyya ta APC har zuwa yau. Ina cikin jagoranta na state exco a wannan jiha tamu. Abokaina, 'yan Da masoya da sauran al'umma da ƙungiyar Forward Bola Ahmed Tinubu da ta zo daga national level. Akwai Chief Dike Okola wanda ya zo all the way daga Delta domin ya shiga wannan taro. Akwai National Treasurer na Forward Bola Ahmed Tinubu, Mr. Imam. Mr. Imam. Maza da mata, assalamu alaikum. Na farko muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama na mu zo wannan ofis na jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Masoya da abokan arziki da magoya baya, mun yi tattaki tun daga filin wasanni na taron jiha na Abdullahi Haliru Abdu, muka tako ƙasa da motoci, Wasu ƙasa da 'yan banga da kowa, domin mu zo mu kawo biyayya da da'a ga uwar jam'iyya.
Annabi Muhammadu. Jayen alheri yake wanda ba shi ne ta mai zola.
Ba komai ba ne illa abin da ya
Ba shi ne ta biyan mola.
Da harkar siyasa.
Allah ka hidda mini hakkin cikin mu.
Kuma babu wanda ke iya takara ga jam'iyya, takara ta kowane mukami in ba shi da jam'iyyar da ya kamata shi takara kanta ba. Wannan jam'iyya ta mu ta APC, na yi imani haka Allah, jam'iyya ce wadda take da adalci da mutunta 'ya'yanta na jam'iyya. Ina sa ran cewa kowa bai yi wani a cikin wannan jam'iyya. Jam'iyya ce wanda take ɗaukar mutane da kowa da kowa da muhimmanci da mutunci. Yau Allah ya wayi gari mun fito mun nuna sha'awar mu neman kujerar Kebbi Central na sanata idan Allah ya kai mu lokaci. Bisa ga haka ne muka ga ya dace kafin mu kai ko ina mu zo bisa ga uwar mu, uwa uwar jam'iyya, domin mu yi biyayya gare ta, mu tabbatar mata da cewa mun hito muna da sha'awa da wannan kujera. Kuma abin da da daɗi, uwar jam'iyya ta ƙasa da uwar jam'iyya ta jiha, kowa ya gani abin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta ce, babu magana automatic ticket. Abin da take magana a kai, ko dai 'yan takara su sasanta kansu, ko kuma a je a hau layi dattijo bayan dattijo, bayan dattijiya. To mu ba mu son kowa shi jaye muna. Abin da muka so, a je a hau layi. In aka hau layi, mu da 'ya'yan jam'iyya ba, kuma in Allah ya kaddare ba mu samu ba, za mu yi biyayya ga duk wanda Allah ya ba. Amma abin da ba mu so, a yi mana dunkule, saboda muna da magoya baya. Magoya bayan nan namu sun riga sun kallafa ransu ga takarar. Allah ku saurara. Allah ku saurara. Allah ku saurara. Idan ba haka kun kai muna ba, to ku sani ba mu iya tare mutane ga abin da suke ra'ayi. Da haka ku ba mu dama mu tai a hau layi, wanda duk Allah ya ba, za mu ba mutanen mu hankuri, mu ba su, mu ba da goyon baya ga wanda Allah ya ba. Amma idan kuka ce za ku tursasa mu, ku jaye mu saboda ra'ayin wani, ku sani ba ku yi mana adalci ba, kuma ba mu iya taron jama'a ga abin da suka so. Da haka ga matsayin ku na uwaye, duka 'ya'yan mu muke, babu wanda a gehe, babu duka da wanda duka bida ko kowane ne ya zo ya ce shi na so, to a ba da dama a je kowa ya gwada arziki. Abin da a gwada arziki shine ka hito da jama'ar ka. In mutanen ka ba zaɓe ka, ka san su ba zaɓe ka suka baka da jama'a su zuwa kashi.
Amma in ka hito an ka bari ka yi zaɓe, to ko baka san Allah ba, dole ka yi biyayya ga wanda Allah ya ba da ka san kuma so ka yi. Muna kira ga uwar jam'iyya ta ba mu dama a je a hau layi, wanda duk Allah ya ba, wallahi za mu bi shi. Kuma za mu lankwashi mutanen mu su yi haƙuri mu tafi a tafiya. Saboda abin da muke so, ya za a yi shugaban ƙasa ya ci zaɓe, ya za a yi mu kawo sanatocinmu, ya za a yi mu kawo House of Reps ɗinmu, ya za a yi mu kawo gwamnan mu a wannan kujera karo na biyu. Saboda duk wanda suka fara gwamnan jihar Kebbi, in ka ɗebe Garkuwa ya kasance juyin mulkin sojoji ya bai sa ya kare ko first tenure shi ba. Amma tun daga Adamu Aliero, abin da ya kasa yin Ɗakingari, ya kawo Atiku Bagudu, yau Allah ba gari Ƙaura ne shi ne a gwamna. To fatan mu Allah shi nuna mana mun kare wannan shekara 4, kuma mun sake dawowa shekara 4. Ga zaɓe na zuwa, mu idan kuka zaishe mu ba za mu zama ma gwamnati lalura ba. Amma akwai mutane da mun san in kuka zaishe su, wallahi ko ban su guda ba su kashe, sai kun kashe musu kuɗi.
Wannan gaskiya da.
Sannan ku sani wallahi suna mutane ba su buƙatar su.
Gaskiya.
Da haka ga abin da ya za ku raba gaddama, ku bari mu hau layi.
Na tabbata.
In aka hau layi aka raba. Muna fatan Allah shi muku jagora. Allah ya ƙara wannan jam'iyya ta mu ta APC. Kuma shugabannin APC na jiha da kuka yi mana adalci, kuka ba mu dama domin mu kawo takardar mu na niyyar takara. Kuma jibi aka fara sai da fam, insha Allah za mu je mu sayo fam ɗinmu mu cika, mu dawo kuma na haƙo jam'iyya ta sa mana hannu. Jagora, kuma Allah shi wa mai girma gwamna jagora, kuma Allah shi haɗa kan jam'iyyar mu ta APC domin murƙushe 'yan adawa a cikin wannan jiha. Mu ina tabbatar muku, idan Allah ya sa kuka ba mu dama mun ka tsaya a matsayin takarar sanata, to duk ɗan adawa da a jihar Kebbi za mu mai shi wuri guda kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC don a Allah shi mai jagora, muna godiya.
Sai ke gama ki
Mai girma
da Ƙaura ya ƙare, wallahi Asiwaju ya yi.
Girma vice chairman, wannan ita ce takarda ta ta niyyar takara jam'iyya ta mai albarka.
Ya shugaban mata.
Wannan ita ce takarda ta niyyar takara insha Allah, kuma uwar jam'iyya ta amsa. Don haka ga muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama a cikin wannan rana, ranar Alhamis, daren Juma'a, muka yi tattaki tun daga hilin wasa na Haliru Abdu har abin da ya kawo Ahmadu Bello Way, ya biyo ta Government House zuwa Rima har zuwa party office domin mu gabatar da takardata ta takarar kujerar Sanata Kebbi Central. To ba wani abu ya kawo ko ya jawo hankali na ga maganar takarar nan ba, abu biyu zuwa uku. Na farko, wakilcin da ake mana na wannan kujera ta Sanata Kebbi Central, har yanzu mu mutanen Kebbi Central ba mu ga alfanun tafiyar wanda ke kan wannan mulkin ba. Mutanenmu suna kuka, suna ƙorafi. Muna kallo kusan duk abin da ake samu a wannan majalisa ta dattijawa, Abin ya koma daga shi sai 'ya'yan shi. To wannan abin ya kai ma al'ummar Kebbi Central ko ina, shine suka yi kira domin na fito nemi wannan kujera kuma su goya man baya. Yau kan duk abin da wata rayuwa ke iya gani, mutane sun gani da irin mutanen da suka yi cincirindo suka ba mu goyon baya. Na uku, na biyu, wannan mutumin da yake sama wannan kujera, al'ummar Kebbi Central sun gaji da shi, saboda tun da ya fara mulki, tun da gwamna har zakwa wannan lokacin, bai taɓa tunanin ya kamata shi aje ko kuma ya sa ya tura wani domin shi kai ga nasara ba. Wannan lalura ba ta mutum ɗaya ba ce. Abin da amfanin siyasa, kamar abin da wannan gidan rediyon BBC ke faɗi, a taɓa kiɗi a taɓa karatu. To yana da kyau duk lokacin da ka yi sai a ba wani dama, kila zai hika basira ko kuma zai yi abin da al'umma suke buƙata. To wannan mutumin ya riƙe wannan kujera dindindin, bai son sauka kuma bai son firamare da kowa. Tun da ya fara mulki a jihar Kebbi, kaga ya yi gwamna shekara 8, bai taɓa firamare da kowa ba. Ya je sanata 2007, bai yi firamare da kowa ba. 2007 ɗaya ne kawai ya yi takara ya faɗi a CPC. An kara 2015, bai yi firamare da kowa ba. Duk kisisi na da makircin da zai yi kashi firamare da kowa sai ya yi shi. Aka zo 2019 ma bai yi firamare da kowa ba. Aka zo 2023 bai yi firamare da kowa ba, ya tafi sanata. To yanzu 2027 al'ummar jihar Kebbi Central su ne suka ce sun gaji, ba su iya zaka, suna neman wanda a jajirtacce wanda zai kama musu wannan yaƙi domin a ga cewa an kai shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero ƙasa, ko dai shi jaye karan kai ne shi ba mu dama mu yi, ko kuma al'umma suna mai cewa ba su tare da shi, sun gaji. Wannan shine abubuwa wanda ya dami al'ummar Kebbi Central, kuma suka yi suka yadda suka ga cewa babu wanda ka iya zuwa shi gwagwarmaya da shi in ba ni ba. Da haka suka bani goyon baya domin mu zo da ni da shi mu fafata. Sannan na biyu, ni ban ce shi jaye shi ba min kujera ba. In har ya yi tsaye sai ya tafi takara, to abin da nika so da mai girma gwamnan jihar Kebbi da jam'iyyar APC ta ƙasa da ta jiha su ba mu dama. Abin nan da ita jam'iyyar APC ta faɗi, ta ce babu automatic ticket, to a gwada mana duniya cewa babu automatic ticket. A ba mu dama da ni da shi, kuma ni ban buƙatar consensus, mu je da ni da shi mu hau layin nan da an ce na zaɓe. In ya kashe ni, wallahi na yi alkawari 100% zan bi shi kuma zan ba shi goyon baya. Amma haka ɗaya ziko a ce wani ko in jaye mai wai dan shi je ya koma sanata, to mu ba za mu yadda ba. Za mu yi tsaye mu nema, kuma duk abin da ya kamata mu ɗauka na matakin da za mu kare mutuncinmu da wannan takara, za mu yi tsaye mu kare mutuncinmu. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Wasu na ganin cewa kamar turo ka ne aka yi, ba kila ra'ayin kanka ne ba ya sa har ka fito domin kai wannan fafata.
To kai dai kai da ka tambayan nan, kai kowa sanin wa aka Kabiru Jayin. Sannan ba kai ba, duk wanda a jihar Kebbi ya san wa aka Kabiru Jayin. Ni ne na farko, arziki bai tsaye san gauri, sannan tsaya ba ta korata. Abin da nake ra'ayi na ce ina yi, ba mai iya hana ni yi ne, Allah ɗai ka ana ni yi ne. Kuma kai ka sani, kuma kaga irin gwagwarmayar da aka yi da jihar Kebbi, har yanzu kaga ba a kai ni ƙasa ba. To don hakan ga ba wani wanda ya turo ni, kuma wallahi babu yawun kowa cikin wannan takarar da nake. In ma akwai wani mai tunani haka nan, to shi aje wannan magana. Billahi lazi la ilaha illa, babu yawun kowa cikin wannan takarar da ke. Sannan ni babu wani wanda ya kira ni ko ta gehe ko ta siranci ko ta bayyane ya kira ni ya ce a'a, ga gudunmuwa ta, ina son ka je ka yi takara a billahi lazi la ilaha illa, babu.
To me za ka ma mutanen Kebbi Central wanda zai fita daban da wanda Adamu Aliero?
To menene Adamu Aliero yawa mutanen Kebbi Central wanda haka son ni in yi da abin da yi? Shine abin tambaya ai. Menene yawa al'ummar Kebbi Central wanda zai ya kamata ni in sani sannan in yi da abin da bai yi ba? Na ɗaya farko, mutanen Kebbi Central sun riga sun gaji da jagorancin da yake musu. Na biyu, babu dividend, babu alfanun democracy da al'ummar Kebbi Central ke samu akan Adamu Aliero, babu shi. Sannan kakamanta nan ba da shekarar 2022 ne sai da an haka ma injimukan ban ruwa 1048 a cikin store ɗin shi ya ɓoye, wanda ya an so rima. EFCC suka zo, ICPC suka yi sealing ɗin warehouse ɗin shi. Ko ka manta, kai ɗan jarida, bisa idanunku an kai. To kaga in akwai amfani, babu dalilin zaka an su kaya sama da wata 7 ka zo ka ajiye su baka raba mutane su ba.
Sannan ka ce wai a'a abin kuma an yi shirin da Inyamuri zo sai kayayyakin nan, sai mutane suka ta da liƙi. So kaga wannan abubuwa tune mu al'ummar Kebbi Central suke kuka da su. Sannan kuma ina tabbata maka, duk ayyukan da ake samu, inda yake board member, inda yake member na committee, duk aikin da ya hito, ga 'yan uwa ne, ga mutane wanda ke mai siyasa. Amma kullum abin da shi faɗi, in an haka aiki, sai ce, "I think ɗane musu haka handle this," sai ya duka ya ba ɗane. To su mutanen da ke biya ta aikin maza suke yi, me ya amfanin siyasa ba don a samu ba? So ya kamata in kana siyasa ka yi abin da mutane za su amfana da kai, ba wai dan ka kai shekaru ka ce baka ba ko alheri ba, amma kuma sun hake a bika. Wannan abubuwan su ne mutane abin ya kai musu tuwo a kwarya, kuma suka kira gare mu, kuma shi yasa muka hito, kuma za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa mun tai an fafata mu ga wanda ka ɗaukar abin nan. To, abin da nake son ka fahimta na farko, mu muna son bisa ƙoƙari na mai girman gwamna da yake yi, mu zakulo mu ciko cikin harka abin da ya sha harkar ilimi. Matasanmu, in ka diba na arewacin Najeriya, muna mutanen da an kabaro baya baya, musamman wannan jiha ta mu ta Kebbi. Muna so abin da ya shafi harkar aikin gona mu tabbatar da cewa mun shigo. Kullum waƙi aka yi maganar noma, ga mai girma gwamna shi na taimako, yana ba takin zamani kyauta. Tun da ya hau gwamna yana ba takin zamani kyauta, amma akwai wasu abubuwa da har yanzu mutanen mu manoma suna buƙata da su, wanda ke ba a yiwa a ce gwamnatin jiha ita ce kawai za ta ɗauki nauyin wannan abubuwan. Ya kamata shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero shi koyi da irin abin da Atiku Bagudu yake yi na taimaka ma wannan jiha tamu, jihar Kebbi. Yanzu ka diba wurare da dama wanda suka amfana da zama Atiku Bagudu minista. To amma shi lokacin da ya zauna minista, ban san ko akwai wani project da zaka iya kira wanda Adamu Aliero ya zo yi a cikin jihar Kebbi ba na ci gaban al'umma. Ba wai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba ko ya sa aljihun shi ba, a'a, wannan a ce ga community a yi musu aiki, ko na borehole, ko na wata solar, ko na wutar lantarki wanda mutane suke alfana, ko kuma ga wata makaranta da ya gina, ko ga wata makarantar islamiyya ko ta boko wadda an kai don amfanin jama'a. To duk wannan abubuwan ya kamata a ce mutane sun yi la'akari da wannan abubuwan, ba wai don girman babbar riga ba ko don suna da mutum ya yi ba, a'a, wani amfani ne yake wa al'ummarka. To mu abin da namu guri, idan muka zama, to za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa mun kawo ci gaba na matasa da ƙoƙarin su samu ayyukan yi. Ina son ka sani akwai complaint ɗin da mutane ke, mutane ma da a kusa gare shi sun ba shi takardun ɗiyansu fiye da shekara 8 ko 7 ko 10, har yanzu ya kasa samu musu ayyukan yi. Amma muna ganin yadda yake ɗaukar ɗiyan 'yan uwa ne shina ba su ayyuka na shiga custom da sauransu. To kaga idan za ka yi abubuwa na rayuwa, ba ce haka taimaki 'yan uwanka ba, amma ka yi balancing. Balancing in the sense mutanen da ke wahala da kai, dan yan uwanka na iya maka siyasa, baka zuwa biɗar jama'a. To haka in ka taimaki yan uwanka, ka taimaki yan siyasa. To ga yan siyasa masu biya ta suna kukan da cewa ya kasa samun ƴaƴansu ayyukan yi, kuma sun yi digiri sun kare. To me ya amfanin zaman shi a sanata? Muna ganin wasu sanatoci da wasu 'yan majalisar tarayya suna neman wa 'yan uwansu ko mutanen su 'yan siyasa ayyuka a kowane ɓangare, a ko'ina. Tun Abuja muke, mun san abin da ke faruwa. Amma duk da ka bi shi, ni kai na personally muna tare da abi ne akan ya samu ɗana aiki, bai yi ba. Akwai kuma mutane da ban son yi mashin sunan su, sun yi tabi ɗaya samun 'ya'yansu aiki, bai yi ba, kuma na kuda kuda shi. So kaga me amfani wannan zamantakewa, me amfani wannan tarayya? Sannan ga yan siyasa babu alfanu, sannan kullum ka zo da babbar riga. Sannan ina son ka sani da la ilaha illa muddin APC ta ce sai ai Adamu Aliero, mu ba za mu ce ba za mu yi ba, saboda muna biyayya da APC da kuma mai girma gwamna. Amma ina son mai girma gwamna ya sani, muddin ya bari an katse su mai Adamu Aliero, wallahi haka zai rungume hannuwa ne, duk kuɗin kamfen sai mai girma gwamna zai kashe mishi, wallahi tallahi. Ka san akwai cikin godiya muke al'umma, saboda lulluɓe mu na al'umma ne. Da haka muna ƙoƙari, kuma jama'a na muna ƙoƙari. Da haka muna godiya da gare su na kusa da waɗanda an nesa, waɗanda suka zo wannan taron. Muna fata Allah shi mai da kowa gida ne lafiya. Kuma along the line ana iya samun wata yar damuwa ko rashin fahimta ko jituwa. To duk haka muna roƙon mutane da Allah su yi haƙuri. Hausawa sun ce idan dambu yawa baya jin mai. So da yawa akan samu waɗannan irin abubuwa. Da haka muna fata alheri, yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.